Hamra kashi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 9 mun tsaya ne a inda Haisam ya ɗauko wannan mahaukaciya suka dawo gida. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Ganin da gaske shi ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya, sai kuma ta tuna me ke jikinta, ai a ɗari ta isa bakin gado ta jawo hijabi ta rufe har kanta. Murmushi ya saki a karo na biyu tun bayan rasuwar iyayen shi, ba wanda ya gani kuma ba wanda ya sani sai shi. Farin cikin shi na shirin dawowa saboda ita. Ta yi nasarar sa shi murmushi a karo na biyu, ya tabbatar da Sagir da Yakub sun gani da ba wanda zai kai su farin ciki. A hankali yake takawa gurinta, ya sa hannu ya zara hijab ɗin. A tsorace ta juyo don kotowar shi bata ji ba. Sai suka haɗa ido, ya lumshe nashi yana kallon jikinta ƙasa-ƙasa. Da sauri ta rungume shi don kare shi daga kallonta. Fuskan shi a sake ya sa hannu ya rungume ta. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, a hankali kuma a ɓoye. Ya ce, "Me ke damuna ne, ko kina da masaniya?" Kai ta girgiza. Sake ta yayi, ya juya ya fara tafiya yana cewa, "Ki shirya ki same ni a ƙasa." "To," ta furta da sauri. Ta nufi wardrobe ta zaro doguwar rigar material peach mai manyan flowers ta saka tare da yane kanta da baƙin gyale ta fice. Tafiyanta kamar mai yanga tunda ta fara sakowa idanuwan shi a kanta. Duk da ba za ka taɓa gane hakan ba saboda a kwance yake cikin kujera, idanuwan shi lumshe har ta ƙarasa sakowa bai motsa ba, ita kuwa idanunta a kan su Kudura. Yanayin fuskanta ya nuna tausayinsu don ta lura yarinyar a matuƙar tsorace take, sai kalle-kalle take. Kan kujerar da yake zaune ta nufa, da yake three-seater ce, a can ƙarshe ta zauna tana gaida Mammi, amma sai ta ga tana ta shiririta, da alamun dai hankali bai ishe ta ba. Amsa gaisuwar Kudura ta yi, ta ja bakinta ta yi shiru. A hankali ya buɗe limsassun idanun shi ya sauke a kanta gaba ɗaya, kamar ba zai ce komai ba, kuma sai ya ce, "Ki ba su masauki mai kyau da abinci." Cikin cika umarni ta ce, "Ok." Ta miƙe ta nufi wani ɗaki a ƙasan ta buɗe. Gyare yake tsaf kamar da mutum a ciki. Sai ta tabbatar da komai lafiya ta fito tana kallon Kudura a hankali ta ce, "Za ku iya ƙarasowa." Miƙewa Kudura ta yi tana riƙe da hannun Mammi suka shige ɗakin. Har Hamra bayi ta shiga tare da kiran Kudura ta nuna mata yadda za ta yi komai. Da yake yarinyar ba laifi akwai saurin ɗaukan abu, tsaf ta fahimta, sai cewa take, "Mun gode, anti." Duk da alamu sun nuna Kuduran za ta girmi ma Hamran, murmushi kawai Hamran ke mata. Ta ƙara jaddada mata, "Ki tabbatar kin wanke mama da kyau please, kuma ki wanke kanki da kyau. Bari na samo muku abinci da kayan sawa." Da to ta amsa, tana fitowa suka haɗa ido da shi, ya kafe ƙofar ɗakin da ido. Murmushi ta sakar masa da ita kanta bata san sanda ya kubce mata ba. Da sauri ta haura sama, cikin kayan sawanta ta zakulo bubu da ake ɗaurewa da igiya kamar belt. Ta san zai yi ma mamar saboda san ba ta da ƙiba sosai. Haka ta duba Kudura da kusan jikinsu ɗaya, sai dai za ta ɗan fita tsayi. Doguwar riga Dubai fashion mai kyau ta fito. Abincin da ta girka ba wani yawa ne da shi ba, tana da stew a fridge, sai kawai ta ɗaura shinkafa ta fice don kai musu kayan. Yana nan zaune yadda ta bashi, fuskar nan a haɗe, ya ƙura wa wayar shi ido, safanin ɗazu da fuskar shi ke sake duk da ba murmushi yake yi ba. Bai ɗago ba har ta shige ɗakin da ta sauke su Kudura ta samu ba su fito ba, sai ta ajiye kayan ta kuma komawa. Yanzu waya ta je yana yi da Sagir, cikin zafi yake magana, "Eh, wai ni suke yi wa barazana? Wallahi Allah ba su isa in ja musu baya ba, alkawari ne sai na tabbatar na kashe su da hannuna." Zaro ido Hamra ta yi tana mamakin furucin nan nashi, bata san me Sagir ya gaya mishi ba, ta ji ya ja tsaki tare da kashe wayan. Da sauri ta ƙarasa hawa, tana tsaye a kicin tana duba shinkafan, hannunta a ƙugu tana mamakin kisa, to waye zai kashe? Dafe kanta ta yi don har ga Allah furucin ya dake ta. A haka har ta gama ta ɗumama miyan ta juye a flask ta saka a tire tare da plate, spoons da ruwa ta gangara. Da sallama ta shiga a lokacin har sun gama shiri. Ita mamar tana kwance shiru sai ka rantse mai hankali ce, yarinyar na zaune a gefenta. Ajiye abincin ta yi daga ƙasa ta ce, "Ya sunanki?" Cikin murmushi ta ce, "Kudratullah." Murmushi Hamra ta mayar mata tare da cewa, "Masha Allah, suna mai daɗi. Yanzu taso mama ku ci abinci." Da cewa Kudura ta amsa tana tashin mamar nata, ita kuma Hamra ta ba su guri don su ci a natse, da tunanin maganganun Haisam ta kwana. Sosai abin ya tsaya mata, gashi tana tsoron yi mishi magana.
Zaune suke da Yakub a cikin garden suna tattaunawa akan companies ɗinsu, duk da yamma ce lis dan an kusa kiran magriba. Duk da suna cikin gida ɗaya, amma tunanin shi bai nan sam. Ya rasa dalilin shigo mishi tunani bayan suna gida ɗaya. Sai da ya nisa ya gama haɗa abin da zai faɗa tukun ya ce, "In tambaye ka mana." Yakub ya ce, "Yes, boss." Ya mutsa fuska ya tukun ya ce, "Damuwa da abu da sa abin sosai a zuciya, in ka rufe ido abin kake gani, ko da kuna tare da abin ka kasance cikin tunanin shi, ba ka son ganin ɓacin ran abin, yawan kallon abin." Numfashi ya ajiye don yana ga ko zai kwana ba zai gama lissafa abubuwan da yake ji game da ita ba. "Yaƙub, menene ma'anar hakan?" Numfashi Yaƙub ya ajiye yana ƙoƙarin danna dariyar shi don ya Haisam farin sani. Ya jima da tunanin wani abu na damun yallaɓai ɗin bayan abin da ke gabansu, amma ya san in bai yi niyyar faɗa ba, ko wane ne kai baka isa ya faɗe shin ba. Don son ƙara jan Haisam ɗin ya ce, "Mutum ne abin kuma mace?" Idanun shi ya zuba ma Yaƙub na mintuna kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya gyaɗa kai. Da mamakin shi sai ya ga Yakub ya gangara ƙasa ya yi sujjada, da kallo yake bin shi har ya ɗago yana tasbihi ga mahalicci. A fili ya ce, "Boss, you are in love. Allah ya sa da mace ta gari ka faɗa wannan soyayyar. Allah ya sa ta zama silar farin cikinka." Tsam Haisam ya miƙe ya nufi hanyar waje. What? Soyayya? Ina, bai shirya ba. Me yasa sai da rayuwar shi ya zo ƙarshe za ta shiga zuciyar shi? Da wannan sake-saken ya nufi ɗakin shi don yin alwalan magriba. Yana ga amma so bai mai adalci ba. Cak ya tsaya ganinta a cikin kicin riƙe da cokalin miya tana safa da marwa. Fuskanta ya nuna tsantsar damuwar da take ciki. Tambayar kanshi yayi, shin ya cancanci soyayyar yarinyar nan? Gani yake duk duniya ba ta da maƙiyi kamar shi. Ya shiga cikin rayuwarta ya dakatar mata duk wani jin daɗinta, yanzu ya zo ya ce yana son ta? Har yau kullum tana fama da damuwar shi. Ido ya rintse don jin ana kira ya sa shi sauran fadawa ɗakin don ɗauro alwala. Sai bayan sallan isha ya dawo gidan, zuciyar shi sai sake-sake yake. Duk da ya haɗa ta da Allah sosai ya yi addu'a, in har son ta alkhairi ne Allah ya tabbatar masa, in ba alkhairi ba ne Allah ya raba su ya kuma cire mishi santa a ran shi. A falon ƙasa ya da zango tare da danna kiran wayarta. Ba ɓata lokaci ta gangaro ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kira min Ƙudratullah." Ta ce to, tana shigewa ɗakin. Bata wani daɗe da ajiye musu abincin dare ba har sun ci. Mammi kam ta ma yi bacci. Ta kira Ƙudura akan mai gidan na kira. A tare suka fito har ta nufi sama. For the first time a rayuwarta ta ji ya kira sunanta cikin sanyi. Har bata san ta juya ta kafa mishi ido ba, shi ma ita yake kallo. Wani irin abu ne mai wuyar fassaruwa ta ji yana fita daga idanuwan shi zuwa nata. Da sauri ta kawar da kanta, a sanye ta dawo ta zauna. Kallon Kudura yayi ya ce, "Ƙudratullah, ki ɗauke ni a matsayin yayanki. Sunana Haisam, ga matata sunanta Hamra. Ki ɗauke mu a matsayin 'yan uwanki na jini. Allah ne ya turo ni rayuwarku don in taimaka muku. Zan yi iya ƙoƙarina ganin mahaifiyarki ta samu lafiya." Dafe kan shi yayi, yau yayi surutu da yawa, ga yawan tunani da yake yi. Fahimtar abin da yake son sake faɗa ya sa Hamra ta ce, "Ki dubi girman Allah, ki faɗa mana gaskiya akan rayuwarki da ta mahaifiyarki. Ba yadda za mu iya taimakon ku har sai kin gaya mana gaskiyar labarinku." Kallonta yake yi fuskar shi a sake sosai, ji daɗin yadda ta fahimci abin da yake son faɗa. Gyaran murya Ƙudura ta yi tare da fara magana. "Kamar yadda na faɗa muku, sunana Ƙudratullah. Na tashi na gama a gidan wani Bayarabe da matar shi, 'ya'yansu uku, biyun sun girme ni, ɗayan kuma na girme mata, duk mata ne. Na tashi cikin tsantsar azaba da tsangwama irin ta Omolara, Taufika da Oluwankemi da mahaifiyarsu da suke kira Momi. Kasancewar mahaifiyata mahaukaciya yasa kowa ke guduna, a yadda momin su Taufika take faɗa kenan in tana zagina. Cikin shege aka wa mahaifiyata a cikin bola. Mijinta baban Inkemi ya taimake mu, gashi mun zame mata ƙarfin ƙafa. Zan koyawa 'ya'yanta iskanci a duk gidan, mai gidan ne kaɗai ke ƙaunar mu. Haka zan yi ni mata aiki, amma da ƙyar za mu samu abin sawa a baki. Wani lokacin ma sai dai in haƙura in bar ma Amina. Babban abin da ya tsaya min shine ban san kowa namu ba, ban san daga inda muka fito ba. Baban su Taufiƙa ya ce min shi ma wallahi ganin mamiye a bola tana naƙuda, tausayinta ya sa shi kai ta gidan shi har ta haihu a hannun wata nurse da ke anguwarsu. Shi ya min komai na suna, ya raɗa min suna Ƙudratullah.
Duk da yadda matar shi ta ƙi jinin mu, shi yake min komai, sai kuma in ya sa matar shi dole. Na sha wahala sosai a gurin Mammi kafin tashi na. Wani lokacin haka kawai ta rufe ni da duka, wani lokacin cikin dare take kwanciyarta a kaina, sai dai in baban Taufiƙa ne ya zo ya taimake ni. Da ƙyar na rayu na yi yau ya so gwada nema mami magani. Nan ne matar shi ta tsaya tsayin daka har ya bar maganan, ya ma fita harkar mu. A lokacin ne momi ta samu damar yadda ta ga dama da ni, ko a gaban shi duka kam ina shan shi a hannunta, yaranta su ma su dake ni, in kuma sha a hannun mammi. Shi ma wani lokacin in sun ɗaura min sharri haka zai kama ni ya daka. Da fari ya fara sa ni makaranta har zuwa primary 5, nan ma momi ce ta yi yadda za ta yi na daina zuwa. In yi wankinta da na mijinta da na yaranta, amma da ƙyar za ta ba mu sabulun namu. A haka har na shekara 18, kullum mami na fita bolar gefen anguwan ta yi zamanta tana abubuwan hauka, yara su yi ta tsokanarta suna jifanta. Ban isa fita in dawo da ita gida ba, in na fitan kuma ba zan shigo ba sai yaran sun haɗa mu ni da mami sun yi mana jina-jina da duwatsu tukun. A haka na yanke shawarar barin gidan, tunda baban Taufiƙa da kanshi ya gaya min wacece ni. Kafin ma na aiwatar da nufina, momi ta ɗaura min sharrin sata. Suka haɗu suka mana duka har mammi. Da ƙyar aka ƙwace mu, daga nan suka kore mu muka fara yawon kango da bola, sai abin da muka samu muke ci. Ba irin abin da ba mu gani ba, kyara, sharri, hare-hare da niyyar mana fyaɗe daga ni har mammi, amma Allah ya kare mu. Abu ɗaya da na lura da shi shine mammi ba ta son karatun Alƙur'ani. Akwai wata rana da muna wucewa ta wani shago ya sa karatun Ƙur'ani, a nan mammi ta kuma haukace mini, tana ta wani irin ihu, da ƙyar na samu na janye ta daga gurin. Ba wanda ya taimaka min, duk da yadda mutane suka taru suna kallo. Da muka bar gurin, na ta sami gefen bola ta kwanta sai bacci, ta kusan yini tana bacci. Da na gane haka, kullum zan zauna in karanta mata ɗan abin da na iya ta hanyar makalewa a islamiyyar anguwanmu, haka za ta yi ta bacci a kuma yi ta tsorata ni. Muna cikin wannan hali ne ka shigo rayuwarmu. Ina mai miƙa godiya ga Allah da ya turo mana kai. Duk duniya kai ne kaɗai ka shigo rayuwarmu da gaskiya da amana. Kai niyyar taimakonmu da zuciya ɗaya. Allah ya biya ku, ya baku zuri'a ɗaya ba, ya baka ikon taimakonmu. Tunda ta fara magana yake kwance a jikin kujeran, idon shi a limshe, yana jin zuciyar shi na ƙuna. Ji yake kaman ammin shi aka wa haka. Sosai ran shi ya sosu. Hamra kam sai da ta yi hawaye. Tuna irin rayuwar da ta yi na jin daɗi da uwa da uba, ta wulaƙanta wanda ta ga dama, son ranta. Ashe akwai wanda suke shan irin wannan wuyar a rayuwa. Tabbas ta tausaya musu kuma ta ji za ta ba da gudunmuwa gurin taimakon su. Da ƙyar Haisam ya buɗe idon shi, bai ce komai ba, ya tashi ya haura sama. Hamra ce ta rinka ba Ƙudura baki har ta yi shiru, dama kuka take yi tunda ta fara ba da labarin. Ta raka ta har ɗaki, ita kuma ta dawo falo ta kunna karatu a wayarta. Ta haɗa da home theater ɗin, ƙira'an su dai suke tashi cikin sanyi da amo daga Suratul Fatiha ya fara. Ta saka wayan kan wannan na ƙarewa wannan zai shiga. Ta haura a falo ta tsaya. Ganin dining wayan ta zata za ta gan shi a gurin yana cin abinci, don da rana ce mata yayi he is full. Yanzu ma gashi bai ci ba. Duk da ta san time ɗin cin abincin shi ya wuce, amma dole ne ma ya ci. Ɗakin shi ta nufa cikin ƙwarin gwiwa ta yi knocking tare da turawa, yana kwance kan gadon shi. Idanun shi a limshe, jin shigowarta bai sa ya buɗe ba, sai ma ƙara shiga wani duniyar tunanin yayi. Kan shi ta ƙarasa ta ce, "Ba za ka ci abinci ba?" Ya ce a hankali, "Eh, I'm full." Bata san lokacin da ta ce, "Ai baka isa ba. Kana da masaniyar cewa baka ci abinci da rana ba, yanzu ma ka ce ba za ka ci ba, haka kake son kwana da yunwa?" Buɗe idon shi yayi ya zura mata, ita kuma kan fahimtar kacobarar da ta yi ya sa ta dafa baki tare da zaro ido za ta gudu. Cikin azama ya miƙe ya cafki hannunta ya jawo ta jikin shi. "Lallai ma wato ban isa ba," ya faɗa yana yamutsa fuska, duk da ta bashi dariya kuma ya ji daɗin nuna kulawarta a kan shi. Shiru ta yi can kuma sai ta ce, "Na ga ka sa wa kanka damuwa ne akan labarin su mami. Kuma gashi na lura tun da safe ranka a ɓace yake. Ba a son musulmi ya dinga zama da fushi. Idan kana cikin fushi, ɗauro alwala ka samu guri ka zauna ka yi ta karatun Alƙur'ani, insha Allahu za ka ji zuciyarka wasai, ba wani damuwa." Lumshe idon shi yayi yana jin yadda take zamewa da wayo daga jikin shi, bai hana ta ba har ta zame. Dan buɗe ido yayi yana kallonta, ta langabar da kai cikin shagwaba ta ce, "Please, in kawo maka abincin nan?" Ba zai iya ƙi ba sai ya ce, "Something light, please." Murmushi ta yi tukun ta juya ta fice.
Shi kuma ya shige bayi shaf shaf ya yi wanka ya fito. Yana tsana ruwan jikin shi ta turo ƙofa. Zaro ido ce da sauri ta ce, "Iya, sorry," ta da juyawa za ta gudu. "Come back here," cikin muryar shi ta umarni. Juyowa ta yi kanta a ƙasa har tsakiyar ɗakin, ta ajiye tire ɗin, ta miƙe ta fice. Bayan ta ya bi da kallo, yana ji kamar ya jawo ta ta bashi abincin da kanta a baki, ya rungume ta su yi bacci. Zaune yake akan sallaya yana karatun Alƙur'ani. Ƙarfe 2 na dare, ji yayi kamar ana magana da ƙarfi daga falo. Tsam ya miƙe ya fita, yana fita ya ji daga ɗakin Hamra ne. Da sauri ya faɗa ɗakin, tana ta fisgewa kamar wacce aka kama take shirin kubcewa. Sai Ayatul Kursi take ja da ƙarfi. Haurawa gadon yayi ya riƙe ta tsam a jikin shi yana tofe ta da addu'a. A hankali ta fara natsuwa, duk esin da ke ɗakin sai da ta jiƙe da gumi. Jikin shi ta ƙara shigewa tana kuka a hankali. Shafa kanta ya rinƙa yi zuwa bayanta har ta yi shiru, can ta ce, "Mu je mu duba su." Ya ce, "Mafarkin su kika yi?" Kai ta gyaɗa tana cewa, "Don Allah ka nema mana babban malamin musulunci ya zo gobe ya fara duba ta." Kai ya gyaɗa mata yana riƙe da hannunta suka sauka. Karatun da ta kunna dai baya yi. Kallon shi ta yi, shi ma ita yake kallo. Cire hannunta ta yi daga nashi ta isa wayan ta ƙara kunnawa tukun. Suka isa ƙofar, nokin suka yi da muryan kuka suka ji Kudura ta ce, "Ku shigo." Shiga suka yi da sauri suka isa bakin gadon, ganin yadda Mammi ta murɗe wani iri ba kyan gani, fuskanta ya yi jajur. Kudura na zaune gefenta tana tofa mata addu'a. Su ma addu'an suka fara mata. Karatun falo kuma na shigowa har ɗakin. Ido ta buɗe da suka koma girin ta kafe Hamra da shi. A tsorace ta koma bayan Haisam ta ɓoye wa idan. Wani irin dariya ta saki sosai kafin kuma ta fara kuka, daga haka kuma ta ringa birgima a gadon, daga baya kuma ta yi ɗib sai bacci. Ajiyar zuciya suka sauke, juyawa ya kalli Hamra tare da sake kallon Kudura. Bai yi magana ba ya juya riƙe da hannun Hamra suka fice. Har ƙofar ɗakin ta ya sake ta, zai juya da sauri ta matsa ta riƙe hannun shi tare da langabar da kai ta ce, "Ina tsoro. Allah ba zan iya kwana ni kaɗai ba." Kallon ta yi ba tare da ya ce komai ba, ya kuma jan hannunta zuwa ɗakin shi har bakin gadon shi ya kai ta tare da nuna mata gadon. Hawa ta yi ta kwanta abinta, shi kuma ya koma kan sallaya ya ci gaba da nafila da addu'o'i har sai da ta yi bacci tukun ya miƙe ya hau gadon ya kwanta tare da ƙura a fuskar ta ido. Ya jima yana kallon ta tukun ya gyara mata kwanciya zuwa jikin shi tare da lumshe ido. A haka shi ma bacci ya ɗauke shi. Ita ta fara tashi da asuba. Ganinta a jikin shi ya sa ta komawa ta yi lub, ƙamshin jikin shi na shiga hancinta. Lumshe ido ta yi idon ta biyu har aka kira har aka shiga masallaci. Sai a sannan ya miƙe yana fita addu'ar tashi daga bacci. Jin ana sallah ya ce, "Subhanallah." Da ɗan hanzari ya kwantar da ita ya miƙe ya faɗa toilet. Sai da ta ga shigan shi tukun ta miƙe ta fice. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin menene ke faruwa.